Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa nan da 'yan mintuna kaɗan ne ake sa ran shugaban Amurka Donald Trump zai sauka a Saudiya. Shugaban hukumar kula da Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya shaidawa BBC cewa hana shigar da jin ƙai Gaza da Isra'ila ta yi daidai yake da laifin yaƙi. Masana siyasa a Najeriya sun fara tsokaci kan wani yunƙuri da jam'iyyar PDP mai hamayya ta soma na ɗinke barakarta don tunkarar APC a zaɓe mai zuwa.
To gaskiya abu ne wanda ya kamata a ce sun yi shi tun a baya. Akwai barazana mai ƙarfi da ke fuskantar su, kasancewa shi shugaban ƙasa mai ci yanzu na jam'iyyar APC mutum ne ɗan siyasa. Yana da ƙarfi, duk da ake ganin kaman ba a san shi, amma fa yana da abin da zai sa a so shi ɗin.
A jamhuriyar Nijar ana ci gaba da ƙorafi game da yawan kama 'yan jarida a ƙasar, na baya-bayan nan wasu uku da aka kama.
Muna tir da Allah wadai da ake yawan kama 'yan jarida a cikin ƙasar ga tamu. Kwanakin ba ma kun ga akwai da yawa wanda aka tsare su. Duk lokacin da sojojin ga suka kama mulki, 'yan jarida sun taka babban rawa ta a zo a gani.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Nan da 'yan mintuna ne ake sa ran shugaban Amurka Donald Trump zai sauka a Saudiya a babbar ziyararsa ta farko tun bayan dawowarsa mulki. Ana sa ran zai fi mayar da hankali kan ƙulla yarjejeniyar kasuwanci yayin ziyarar da zai yi a Saudiyan da Qatar da kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ne zai tarbe shi a birnin Riyadh.
It's hoped that Mr. Trump's brief presence in the region could yet push Hamas and
Wakilin BBC ya ce ana sa ran takaitacciyar bayyanar ta Trump a yankin Gabas ta Tsakiya zai zaburar da Hamas da Isra'ila su cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta ka'in da na'in. Shugaban na Amurka ya yi watsi da sukar da ake masa kan matakin da ya ɗauka na karɓar wani katafaren jirgin Qatar domin yin zagayen da shi maimakon na Air Force One, inda ya ce hakan zai zama tamkar mai da hannun kyauta baya. Shugaban hukumar kula da Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya shaidawa BBC cewa hana shigar da jin ƙai Gaza da Isra'ila ta yi daidai yake da laifin yaƙi. Philippe Lazzarini na UNRWA ya ce gwamnatin Isra'ila na amfani da abinci a matsayin makamin yaƙi sakamakon hana shigar da shi tsawon watanni 2 kenan.
People are exhausted, people are hungry. We can expect
Ya ce mutane sun gaji, suna jin yunwa, nan da 'yan makonni masu zuwa za su fara mutuwa ba wai saboda ruwan bama-bamai kaɗai ba face da rashin abinci. Ya koka da yadda duniya ke nuna halin ko in kula ga abin da ke faruwa. Isra'ila dai ta yi shuri da zargin na Mr. Lazzarini, tana bayyana hukumar ta UNRWA ɗungurungum a matsayin ta mayaƙan Hamas ita ma. Majiyoyin lafiya a Gaza sun ce wani fitaccen ɗan jarida mai ɗaukar hoto Hassan Asleh ya mutu sakamakon wani hari da Isra'ila ta kai kan wani asibiti. Asleh ya mutu ne a wani hari da jirgi marar matuƙi ya kai asibitin Nasir da ke Khan Yunis. Ya shafe kusan wata guda a asibitin yana jiya bayan da ya ji rauni a wani hari da aka kai masa a baya. Ya wallafa hotuna da bidiyo da dama da ke nuna hare-haren Isra'ila a Gaza. Kafin rasuwarsa, Asleh ya yi aiki na tsawon shekaru a Gaza a matsayin ɗan jarida mai zaman kansa da kamfanonin watsa labarai na duniya daban-daban. Sojojin Isra'ila sun zarge shi da hannu a harin da Hamas ta kai ranar 7 ga watan Oktoban 2023. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Xi Jinping na China ya yi kira ga ƙasashen duniya su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin tunkarar abin da ya kira gadara da nuna isa a wani jawabi da ake kallo a matsayin shagube ga Amurka. Yana magana ne yayin taron da ya jagoranta da shugabannin ƙasashen Latin Amurka da Caribbean a birnin Beijing. Waɗanda suka halarci taron na ƙorafi akan rashin tabbas kan manufofin hada-hadar kasuwancin gwamnatin Trump na Amurka, abin da ya jefa su cikin rudani da rashin tabbas. Mr. Xi Jinping ya ce wato su sha kuruminsu domin China za ta kasance da su duk wuya duk daɗi. Yanzu China ce babbar abokiyar cinikayya ga ƙasashen Latin Amurka da dama, inda ta mazarci Amurka.
Shugaba Xi ya ce kan mage ya waye kuma lokaci ya yi da wata ƙasa guda za ta daina wa kallon wato za ta daina wa takwarorinta kallon karan kaɗa miya. Darajar kasuwannin hannun jari a Amurkan ta yi karuwar da ba a taɓa ganin irin ta ba cikin watanni sakamakon rage haraje-harajen da Amurka da China suka lafta wa junansu da suka yi. A jiya Litinin ƙasashen biyu suka sanar da sassauta yaƙin kasuwancin da ya janyo taɓarɓarewar tattalin arzikin duniya.
Investors believe the softening of tariffs is good news for company profits and good for the economy.
Wakiliyar BBC ta ce masu zuba hannun jari sun yi imanin cewa sassauta harajin labari ne mai daɗi ga ribar da kamfanoni ke samu, sai dai masu nazari na kallon cewa ya yi wuri a fara zagwaɗi. Suna gargaɗin yarjejeniyar ta takaitaccen lokaci ce. 'Yan jam'iyyar Democrat sun zargi shugaba Trump da bayar da kai ga bukatun China. Amurka ta rage harajin da ta sa wa kayan China zuwa kashi 30 daga 145, yayin da ita kuma China ta rage wanda talabta wa Amurka zuwa kashi 10 daga 125. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, nan da 'yan mintuna ne ake sa ran shugaban Amurka Donald Trump zai sauka a Saudiyya a babbar ziyararsa ta farko tun bayan dawarsa mulki. Ana sa ran zai fi mai da hankali kan ƙulla yarjejeniyar kasuwanci a yayin ziyarar da zai yi a Saudiyya da Qatar da kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ne zai tarbe shi a birnin Riyadh. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Ziyarar ta shugaba Trump, wadda za ta kasance ta kwana 4 a yankin na Gabas ta Tsakiya, za ta mayar da hankali ne akan yarjejeniyoyin kasuwanci sabanin matsaloli na tsaro da ke addabar yankin na tekun Fasha, kama daga yaƙin Gaza har zuwa ga batun tankiyar shirin nukiliya na Iran. Tawagar ta Mr. Trump da za ta fara yada zango a Saudiya na kunshe ne da gaggagaggan 'yan kasuwa na Amurka, a ciki har da babban attajirin duniya kuma shakikin Trump ɗin, Elon Musk. Tawagar za ta kasance a Riyadh ne inda za a gudanar da taron batun zuba jari na ƙasashen biyu. Daga can kuma tawagar ta Trump za ta yi gaba zuwa Qatar a gobe Laraba, sai kuma jibi Alhamis ta nufi haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, duka dai kan batutuwa galibi na kasuwanci tsakanin ƙasashen da kuma Amurka. Yayin wannan ziyara, shugaban na Amurka ya ce kila a jibi Alhamis din zai je Turkiya, inda za a yi tattaunawa ta keke da keke tsakanin shugaban Rasha Vladimir Putin da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky kan yaƙin da ƙasashen biyu ke fafatawa. Bayan matsi da gwamnatinsa ke yi don sasanta rikicin Rasha da Ukraine, gwamnatin na kuma fafutukar ganin an aiwatar da wani sabon tsarin bayar da agaji a Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita, tare kuma da neman Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya amince da sabuwar yarjejeniyar dakatar da yaƙin Gazan. Wannan ziyara a Gabas ta Tsakiya ita ce ta biyu ta waje da shugaban na Amurka ke yi tun bayan da ya sake hawa mulki. Ta farko ita ce wadda ya kai birnin Rome don halartar jana'izar Papa Roma Francis.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To idan kuwa muka je Najeriya, bayan shafe tsawon lokaci tana fama da rikice-rikice, babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ta yunƙuro don magance matsalolin da suka zame mata ƙarfan kafa yayin da ake tunkarar zaɓukan 2027. A jiya ne kwamitin amintattu na jam'iyyar ya gudanar da taronsa a Abuja, inda aka ga fuskokin kusoshin jam'iyyar da suka taru da zummar tattauna matsalolin da kuma yadda za a bullo musu. To ko jam'iyyar ta kama hanyar warware waɗannan matsaloli kenan? Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Daga cikin matsalolin da suka kunno kai a cikin babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya bayan faɗuwa zaɓen shekara ta 2023, akwai dambarwa a kan yadda za a ɗinke ɓaraka da aka samu a lokacin zaɓen fitar da gwani da rikicin shugabanci a matakai daban-daban da kuma kasa tsayawa da kafarta domin samar da adawa mai nagarta a siyasar ƙasar. A tsakanin ranar Lahadi da dare zuwa wayewar garin jiya Litinin ma, an ga yadda masu ruwa da tsaki a jam'iyyar PDP suka yunkura domin samar da mafita ga ɗimbin matsalolin nasu. Tuni dai masana a harkokin siyasar Najeriya irin su Dr. Yakubu Haruna Ja'i na Jami'ar Jihar Kaduna suka fara sharhi akan wannan batu.
To gaskiya abu ne wanda ya kamata a ce sun yi shi tun a baya, duk da kuma cewa akwai barazana mai ƙarfi da ke fuskantar su, kasancewa shi shugaban ƙasa mai ci yanzu na jam'iyyar APC mutum ne ɗan siyasa. Kuma ya zagaye ke da 'yan siyasa suna ƙoƙarin su ga cewa kuma sun janyo abin da zai zama duk wata jam'iyya da take da matsalar cikin gida, to mutum ya kauce ya dawo ita jam'iyya mai mulki.
To ko me janyo jinkiri wajen ɗinke barakar PDP? Sanata Umar Tsauri mamba ne a kwamitin amintattu na jam'iyyar.
Komai ka gani a siyasance, in dai demokuraɗiyya ce, cikin tsarin ana iya samun kuskure, ana iya samun gyara. To wannan kuma bayan shine ake so a ɗunke yanzu a koma yadda ake da domin a anshi mulki hannun jam'iyyar APC.
Akwai wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP da ake nuna yatsa a kansu cewa suna cikin masu kawo ma jam'iyyar tangarɗa. Wace matsaya kuka cimma dangane da su?
Dan siyasa baya son ko mutum ɗaya ya rabu da shi. Muna bin su a hankali a hankali har sai lokacin da ya kamata mu ɗaga sanda mu buga.
Dangane da hasashen da ake yi cewa 'yan adawar, ciki har da PDP, suna neman ƙulla haɗaka domin fuskantar zaɓen 2027 kuwa, Dr. Yakubu Ja'e na ganin cewa har yanzu ba a makara ba.
Shugaban da ke kai gaskiya yana da ƙarfi, duk da ake ganin kaman ba a san shi, amma fa yana da abin da zai sa a so shi din, saboda yana da kuɗi. Mutane kuma baka raba su da kuɗi idan siyasa ta taso, ga kuɗaɗe, ga kuma mafi yawa gwamnonin suna tare da shi. Haka da waɗannan jam'iyyu za su haɗa kai ƙwarai da gaske za su kai ga nasara. Dan akalla in ka lura, masoya APC za ka iya cewa sun yi rauni a jihohi manya ko guda biyar haka. Idan ka duba a Lagos, za ka ga ita APC dama ta ci zaɓe ba, kuma har yanzu tana fuskantar barazana a Lagos. A Rivers kuma abin da suka yi na cire zababben gwamna suka saka nasu ya sa za su iya cewa sun rasa Rivers. A Kano shi ma haka ne, a Kaduna shi ma haka ne. To idan ka duba waɗannan manyan jihohi, lallai da PDP za ta haɗa kai da wasu jam'iyyu zai ba ta dama in an cire kwaɗayi.
Ita dai jam'iyyar PDP ta yi amanna cewa ko a yanzu aka shiga zaɓe tana da hajar tallatawa 'yan Najeriya, kamar yadda Sanata Umar Tsauri ke cewa.
Ba cewa za mu yi za mu yi ba, cewa za mu yi mun yi. Wato ba za ka iya gane mutum fari ba ne sai akwai baki a kusa da shi. Ba ka gane mutum dogo ne sai akwai gajere a kusa da shi. Wato comparison ne, sai ka kwatanci. To mutanen Najeriya su kwatanta mulkin da PDP ta yi shekara 16 da mulkin da APC ta yi shekara 2. Sai sun maka hukunci.
Masu sharhi dai na ganin cewa duk waɗannan dabaru da salon fille kafafun juna da ke gudana tsakanin jam'iyyun siyasar Najeriya ba su wuce fafutukar neman mulki a 2027 ba, wanda kuma lokaci ne kawai zai iya tabbatar da ɓangaren da ya fi iya allansa. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun siyasa a Najeriya sai kuma na tsaro, inda hukumomi a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar sun tabbatar da mutuwar mutane tara yayin wani hari da 'yan bindiga suka kai wa wasu mafarauta a yankin karamar hukumar Muradin da ke jihar. Hakan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar garuruwa fiye da biyar da ke karamar hukumar ke kokawa kan yadda 'yan bindigar suka yi musu ƙawanya. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar yankin garin Goron na Maye da Faru da sauran garuruwa da ke maƙwabtaka da su a yankin ƙaramar hukumar ta Maradun a jihar ta Zamfara sun ce 'yan bindigar sun ɗauki makonni suna kai musu hari tare da kore musu dabbobi da garkuwa da mutane a duk sanda suka fito bayan gari don neman abin kaiwa baka. Haka kuma sun ce kawo yanzu 'yan bindigar sun ɗauke musu fiye da mutum bakwai tare da riƙe dukkan wani wanda ya kai musu kuɗin fansa. Ga dai ƙarin bayani da wani mazaunin garin Goron na Maye da 'yan bindigar suka yi garkuwa da surukarsa ya shaida min.
Banda sun kewaye Musa ɗaukar mana mutane, kuma duk wanda sun ka nemi akai kuɗin fansa an ka sai a riƙe shi. Mun yi wata 2 yanzu muna hawa da wannan matsala yanzu haka.
To kamar shigowa suke su ɗauke mutane koya abin yake?
Bakin gari suke yin sabko su taho tun da asuba suka fakewa, duk wanda ya fita daji wurin neman abinci sai a riƙe shi. Kawo yanzu ne gurin da maye muna da mutane akalla ba aka sun kai 10 zuwa 15 waɗanda suna can. Ni mai magana da kai akwai tarkwata tana hannunsu. Kuɗin fansa suke tambaya, kuma in an ka shirya da su kuɗin fansa, wanda ya kai kuma sai a riƙe shi, kuma wanda a can ba a sako shi. To akwai bawan Allah da an ka kama dan ɗan shi, an shirya da shi ya ta kai masa kuɗin fansan, babu ɗan ba uban, yanzu haka su san shi hannu.
To ya batun jami'an tsaro?
Mun sanar da su ga halin da muke ciki.
Haka zalika shi ma wani mazaunin garin Faru da ke yankin karamar hukumar ta Muradin ya ce ba sa iya shiga da fita daga garuruwan nasu duk kuwa da cewa gashi damuna ta faɗi, amma da zarar mutum ya fita 'yan bindigar kan ɗauke su tare kuma da ɗebe musu dukiyoyinsu.
Zuwa suka yi suna tare tituna, sannan bayan gallaza mu ƙauyukan mu da suke yi, wa'anda mahi akasarin su ma duk ba su sun watse ƙauyukan. Kiya ba shiga ba hita. Sun tafi da shanu sama da 70 shekaran jiya, kuma 'yan sa kai sun bi daga baya suka kashe suka dawo. Mu abin da muka kira ga waɗanda alhakin abin ya rataya a kansu, tun kama daga kansila a matakin mazaɓa har zuwa ciyaman har zuwa gwamna zuwa minista na tsaro.
Da cewa su kawo mana agaji.
Honorable Sunusi Ahmad Dosara shine shugaban ƙaramar hukumar ta Maradun a jihar ta Zamfara, ya tabbatar min da faruwar lamarin, sannan ya ce suna ɗaukar matakai.
Muna iya ka ƙoƙarin mu tsakani da Allah game da abin da shafi wannan. Jiya ma sun ji sun farmaki wasu 'yan farauta a garin Kaya wanda sun hallaka mutum 9.
To kamar akwai wani yunkuri da ake yi musamman da gwamnatin jiha da kuma su jami'an tsaro wajen kai musu ɗauki?
Ko da yaushe muna iya wayan mu, duk abin ya faru sai mun yi ƙoƙarin faɗa ma jami'an tsaro halin da ake ciki. A wani lokacin jami'an tsaro su zo su kai ɗauki, wani lokacin kafin su kai ɗauki sun yi abin da za su yi sun wuce. Amma dai muna nan kan bin hanyoyi waɗanda za mu ga ya za mu yi a mu shawo kan wannan abin baki ɗaya.
Wannan dai na zuwa ne kwanaki da ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya ta kira ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya ƙara ƙaimi wajen magance matsalar tsaro da ya fara dawowa yankin arewacin ƙasar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin za ku ji yadda ake ci gaba da gangamin wayar da kai akan muhimmancin kula da ƙa'idojin tuƙi a sassan duniya, ciki har da Najeriya. To amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar tukunna, inda aka soma mai da martani akan kama wasu 'yan jarida uku da ke aiki da wani gidan rediyo mai zaman kansa da ake kira Sahara FM da hukumomi suka yi a birnin Agadas. Sun hada da Hamid Mahmud da Mas'uda Jaharu da Muhammad Sani. Jami'an tsaro ne suka sake kama su bayan umarnin da wani alkali ya bayar na sakin su. Ga rahoton Cimaila Isubu.
Ranar 7 zuwa 8 ga wannan wata ne aka tsare 'yan jaridar a ofishin hukumar 'yan sanda da ke Agadez, kamar yadda jaridar Aïr Info ta labarto. Kafin a ranar 9 ga wannan wata a gabatar da su gaban alkali mai bincike, wanda ya umarci a sallame su bayan sauraron su da ya yi. Sai dai bayan 'yan sa'o'i kaɗan a cikin daren na Juma'a 9 ga wannan watan dai zuwa ranar Asabar 10 ga wata, jami'an tsaro na jandarmeri suka sake kama su. In ji rahoton na Aïr Info, da misalin ƙarfe 1 na dare aka sake kamo Masauda, yayin da sauran mazan biyu aka kama su da misalin ƙarfe 7 na safiya. Kuma har zuwa wannan lokaci suna tsare a hannun jami'an tsaron na jandarmeri. Ana zargin 'yan jaridar da wallafa labarin nan da ke bayani kan lalacewar yarjejeniyar haɗin gwiwa kan sha'anin bayanan sirri da leƙen asiri tsakanin ƙasar ta Nijar da ƙawayenta na Rasha da Turkiya. Labarin da suka shako daga kafar nan ta yanar gizo cewa da LSE Afirka. Bayanan da hukumomin na Nijar suka ce ba su da tushe balantana makama. Matsalar da Zabairu Sule, shugaban ƙungiyar mawallafa jaridu ta ƙasa a NEPI, daraktan jaridar Lutan, ya koka da ita yana cewa.
Muna nuna baƙin cikin mu, muna tir da Allah wadai da ake yawan kama 'yan jarida a cikin ƙasar ga tamu. Baccin wannan 'yan jarida yau uku da kama na Agadas, kwanakin ba ma kun ga akwai da yawa wanda aka tsare su a PG police judicial, aka sake su dai daga baya. To su ma muna fatan wannan abin ba zai nisa ba za a sake su. Saboda yau irin gudunmuwar da 'yan jarida ke kawa a cikin ƙasar ga, duk lokacin da hukumomin ga suka kama mulki, sojojin ga suka kama mulki, abin da ya zo yanzu 'yan jarida sun taka babban rawa ta a zo a gani.
Ta hakan ne kuma Zabairu Sule ya kira ga hukumomin koli na wannan ƙasa da su yi ƙoƙari su shawo kan waɗannan matsaloli na kame-kamen 'yan jarida.
A gaggauta naɗa hukumar nan ta 'yan jarida wadda ake ce ma ONC, saboda tana kare haƙƙin 'yan jarida. Tunda kin gani baccin wannan kame kame da ake na 'yan jarida da wata barazana da ake ma 'yan jarida, matsaloli da yawa ga 'yan jarida. Tunda sojoji suka zo ga mulki, akasari yau gidan watsa labaru masu zaman kansu, radiyo ne, talabijin ne, jarida ce wannan na ta takarda, duka sun shiga cikin wani macen hali. Tallafin da gwamnati ke badawa yau shekara kusan 7 ba a ba da shi ba. Bayan wannan har zama muka da gwamnati na bisa kan kawo ƙarshen wannan matsaloli tsakaninmu da su na kame-kame koko da matsalolin da muke fuskanta.
Ta haka ne a cikin wani rahoto da ta fitar, ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Reporters Sans Frontières ta ce tun bayan juyin mulkin da aka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023 da ya hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, aka takaita 'yancin 'yan jarida, lamarin da ya haifar da tsoro da kuma fargaba ga manema labaran. Dokokin ƙasa da ƙasa ne da kuma yarjejeniyoyin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa irin su Yarjejeniya ta Afirka kan 'yancin bil'adama da Yarjejeniya ta Duniya kan 'yancin bil'adama da siyasa, wanda Nijar kin ta saka ma hannu kuma take ciki, suka tabbatar da 'yancin faɗin albarkacin baki.
To gaida Cimaila Yusufu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To har yanzu dai kan batun 'yancin ɗan adam ɗin, wata kotu a Amurka ta rage diyyar dala miliyan 18 da aka umarci ɗan siyasar Ghana kuma tsohon ɗan majalisar dokokin ƙasar Kennedy Agyapong ya biya zuwa dala 500. Kotun kolin ta New Jersey ta ba ɗan siyasar umarnin ya biya diyyar ne ga ɗan jaridan nan mai bankaɗe-bankaɗe Anas Aremeyaw Anas a wata ƙara da ya shigar a kansa. Ga rahoton da wakilinmu a Ghana Fahad Adam ya aiko mana daga birnin Accra.
Wannan hukunci dai ya biyo bayan wata doguwar takaddamar shari'a da ta samo asali daga kalaman ɓatancin da waɗanda ake tuhumar suka yi a yayin wata hira da aka yi da su a shekara ta 2021 aka kuma watsa a kafafen sada zumunta. A cikin wata sanarwa da ɗan jaridan mai binciken ƙwaƙwaf Anas Aremeyaw Anas ya fitar ranar Litinin 12 ga watan Mayu, ta tabbatar da cewa yayin da alƙalin kotun ya tsaya kan daka akan hukuncin da aka yanke, amma alƙalin ya amince da buƙatar da aka shigar masa domin rage diyyar, don haka ne ya rage diyyar da za a bayar zuwa dala 500 daga dala miliyan 18. Mai shigar da karar ya ce hukuncin da kotun ta yanke ya tabbatar da samun nasara akan laifin bata masa suna, duk da cewa diyyar da za a biya ta yi kaɗan. Sanarwar ta kuma ci gaba da cewa hukuncin da alkalin ya yanke na rage diyyar, a cewar mai shigar da karar, ba ya dogara ne akan koma baya ga binciken batancin ba, sai dai bisa la'akari da cewa ainihin adadin diyyar da alkalin ke nema a bayar ta yi yawa. Mai shigar da karar ya kuma bayyana jin daɗinsa da hukuncin da aka yanke na ɓata masa suna da Mr. Agyapong ya yi, yana mai jaddada cewa shari'ar ba ta shafi biyan diyya ba ne, sai dai domin neman gaskiya da adalci. Ya ci gaba da bayanin cewa ya yi farin ciki da ba a tabbatar da ko ɗaya daga cikin tuhume-tuhume da aka yi masa a kotun ba lokacin da aka baiwa Kennedy Agyapong cikakkiyar dama domin tabbatar da hakan. Sannan a ƙarshe ya sake jaddada ƙudurinsa na ci gaba da yaƙi da cin hanci da rashawa, inda ya lashe takobin cewa ba gudu ba ja da baya a wurin bankaɗo sunaye da bayyana su da kuma kunyata su tare da ɗaure duk waɗanda aka samu da cin amanar jama'a da dukiyar ƙasa. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To a nan ko ana ci gaba da gangamin wayar da kai akan muhimmancin kula da ka'idojin tuƙi a sassan duniya daban-daban a wani ɓangare na makon kiyaye aukuwar haɗura na Majalisar Ɗinkin Duniya. An fara wannan gangami ne jiya Litinin 12 ga wannan watan kuma za a ci gaba har zuwa ranar 18. Alƙalman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa haɗuran ababen hawa na kan gaba wajen haddasa kisa da haifar da nakasa a duniya, inda fiye da mutum miliyan 1 ke mutuwa duk shekara sannan kuma mutum miliyan 50 ke jikkata. Ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Wannan mako na ƙarfafa hanyoyin rage aukuwar haɗuran ababen hawa a faɗin duniya, wato Global Road Safety Week, wata babbar dama ce ga hukumomi a matakai daban-daban wajen tabbatar da ana ci gaba da wayar da kai game da illa da koma bayan da hatsarin ababen hawa ke haifarwa. Ko Marshal Shehu Muhammad shine shugaban hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya, kuma ya yi ƙarin bayani game da gudunmuwarsu a wannan mako.
Mu a wannan ƙasa tamu Nijeriya, mu ma tunda muna cikin wannan Majalisar Ɗinkin Duniya, ya kamata a ce mu ma mun yi wani abu mun basa kamar yadda ake di shekara da tabbatar cewa wannan wato hatsari da yake faruwa, yake kashe mutane, yake jikkatawa, yake shafan al'umma gaba ɗaya da tattalin arziki da sauransu, ya kasance mu ma mu samu ma mu rage. Wannan hatsari a ƙasar mu yana shafan yara.
Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ayyana cewa daga yanzu zuwa shekara ta 2030 ake fatan matakan da gwamnatoci da 'yan ƙungiyoyi ke ɗauka za su rage yawaitar haɗura a duniya baki ɗaya da kashi 50 cikin 100.
Shi yasa kullum muke kira ga matasa da yaran da iyaye gaba ɗaya da kowa, domin shi harka na rage hatsara na hanya ya shafi kowa ne, domin hakan ce kawai zai iya kasancewa mun samu rage wannan hatsarurruka Da yake faruwa a ƙasarmu, kuma ya kasance mun ƙara a ƙarfafa tattalin arzikinmu, saboda wannan matasa su ne ƙarfin tattalin arziki a duniya baki ɗaya, kuma an ce su ake rasawa, kaga wani abu ne wanda yake yana kawo na ƙasa ga ƙasa baki ɗaya.
Cikin abubuwan da Majalisar Ɗinkin Duniya ke yekuwar al'umma su riƙa baiwa muhimmanci wajen yin zirga-zirga su ne amfani da keke da kuma tafiya a ƙasa.
To ita Majalisar Duniya tana so ne ta kawo abin da yake gaba ɗaya al'umman duniya za su amfana. So kaga idan aka ce an koma ana tafiya a ƙasa da tafiya a kekuna, kaga wato an rage wannan abubuwa kenan na shi wannan global warming da kuma shi emission da ake yi na hayaki da mota ke kawowa. To mu ma mun shiga cikin wannan saboda abin da muka lura shine wato mu a ƙasar mu muna ba da fifiko akan a mota ƙanana. A mota ƙanana an ka kalla mota ƙanana sai a ɗauki mota 50 sai ga sun bi hanya sun cike hanya. Amma idan aka koma aka bi abin da ake cewa wato multimodal ko kuma a ce bus transit, wato mota a ce ana amfani da buses a manyan motoci wanda yake za ta ɗauki kamar mutum 50 zuwa sama. Kaga idan mota ɗaya bus ta bi hanya ta rage kusan mota 50 ƙanana da za su bi hanya. Shi ma kaga wato ya rage mana koso, ya rage mana hayaki, ya kuma ƙara rage mana global warming. To shi sa muke ba da shawara mu muka ƙarfafa mu a Nigeria da kuma hukumar mu ta kiyaye hatsara ta ƙasa baki ɗaya cewa mutane su koma su koyi tafiya a ƙasa da kuma keke.
A Najeriya dai gudun ganganci da ɗiban kaya haɗe da fasinjoji da rashin bin ƙa'idojin tuƙi da kuma rashin kyawawan hanyoyi na daga cikin abubuwan da ke haddasa aukuwar haɗuran ababen hawa, inda ɗimbin mutane ke rasa rayukansu. Kuma duk da ƙoƙarin da hukumomi ke yekuwa cewa suna yi na yaƙar waɗannan matsaloli, ana ganin tilas sai an sake salon yadda ake tunkarar su muddin ana son kawo ƙarshen matsalar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga gogon naku Muhammad Abdu Mamman Skifa Tudun Wada da labaran wasanni a taƙaice.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta tabbatar da naɗa Felix Zwayer matakin wanda zai busa wasan ƙarshe a Europa League tsakanin ƙungiyoyin da ke buga Premier League wato Manchester United da Tottenham ranar 21 ga watan nan. Mai shekara 43 shine rafilin wasan Champions League da Paris Saint-Germain ta ci Arsenal 2-1 zagayen dab da ƙarshe. Haka kuma Irfan Pelto na Bosnia ne zai alƙalancin wasan ƙarshe a Conference League tsakanin Chelsea da Real Betis. A Champions League kuwa ɗan ƙasar Romania Esteban Kovac ne zai busa wasan ƙarshe tsakanin Paris Saint-Germain da Inter Milan a Munich a ƙarshen watan nan. Mai shekara 40 shine ya rafili a fafata a ƙarshen 2022 a Europa Conference League da kuma Europa League a bana tsakanin Atalanta da Bayern Munich. Yanzu dai ta tabbata cewar kocin Real Madrid Carlo Ancelotti shine zai ja ragamar tawagar ƙwallon kafar Brazil. Tun aka sanar a jiya Litinin cewa ɗaya daga fitaccen kocin ta mola a Turai zai fara aikin kocin Brazil daga 26 ga watan nan na Mayu, karan farko a tarihi da za ta ɗauki kociya ba ɗan ƙasar ta ba. A watan Yuni ake sa ran Ancelotti zai fara da jan ragamar wasan neman shiga gasar kofin duniya da Brazil za ta kara da Ecuador da kuma Paraguay.
Da farko sunana Musin da Kataka Waje. Alhamdulillah, wannan tafiya da mai horarwa Carlo Ancelotti zai zance babban nasara ce ga ita ƙungiyar tamu, duba da cewar za a ba wani dama ya zo ya karɓi ƙungiyar tamu ya dinga ɗorawa daga inda ƙungiyar tamu ta tsaya a baya.
Xabi Alonso wanda zai ajiye aikin kocin Bayern Munich a ƙarshen kakan nan shine ake cewa zai mai gurbin Ancelotti a Real Madrid.
Said Ewan mai Barcelona, magoya bayan Real Madrid ya kamata su gane cewa ba fa Carlo Ancelotti ne kaɗai matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba, domin in dai har Barcelona tana wannan mataki kuma tana kan wannan kadami, duk mai horarwar da za su kawo ina tabbatar da cewa shi ma sai an haɗa masa kayan.
Barcelona na buƙatar haɗa maki biyu ta lashe La Liga na bana na 28 jimilla a sauran wasa ukun da suka rage. Wadda tuni ta ɗauki Spanish Super Cup da Copa del Rey a bana akan Real Madrid a kakar farko ta Hansi Flick a Spaniya.
To a gaida Muhammad Abdu kuma zai dawo a shirinmu na hantsi da cikakkun labaran wasannin. Yanzu kuma ga wani sako da muka samu. Allah ya kawo mana ƙarshen tashe-tashen hankulan da ake fama da su a Najeriya. Hukumomin tsaro na iya bakin ƙoƙarinsu, to amma ya kamata jama'a da hukumomi su riƙa ƙarfafa musu gwiwa. In ji Alhaji Kabiru Ibrahim Gusau da ke zaune a jihar Kanan, Najeriya. Tuma sauro sai ku leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com domin samun labaran da muka wallafa, inda babban labarin muke cewa PDP ta yunkuro don ɗinke barakarta kafin zaɓe mai zuwa. To da haka ne kuma muka zo ga ƙarshen shirin. A madadin Muhammad Annur Muhammad da ya haɗa shi, sai Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti.
Imam Sale ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.